Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkan mu da sake kasancewa da ku a cikin cigaban labarin mu mai suna Sarƙa, wanda marubuciya Zainab Idris Makawa ta rubuta muku shi, wanda yake zuwar muku daga kundin Hausa Novels. Tare da ni mai gabatar muku Maman Al'amin. Haka dai tai ta surutunta ina kallon su kawai ina murmushi. Dan ni ban ji komai a raina ba kan abin da take faɗi lokacin game da mu. Fita muka yi shan iska ta bayanta, sai lokacin na kula da unguwar sosai. Ashe a bakin ruwa gidajen nasu yake sosai. Ta yi girki da wani irin kifi ƙato don miya kamar miyar ƙasar Hausa na ɗanyen kifi tare da abinci muka ci. Sai dare sosai suka dawo suka ɗauke mu bayan sun gama ganawa da ita. Ta zo har inda nake tana min addu'a Allah ya sauke ni lafiya. Zuciyata cike da mamakin wannan matar, ko meye maƙasudin zuwa gidanta da muka yi ban sani ba. Nan dai na ɗauki hakan da ziyara kawai muka kawo mata. A zato na ɗauka za mu sauke su Ramla ne mu wuce gida, sai na ga saɓanin hakan lokacin. Don har shi yaya ɗin a gidan Yusuf ɗin muka kwana ranar a ɗakin da aka ware min a gida. Sai lokacin da muka keɓe ne na ga irin ramar da ya yi sosai, ya rame ya yi ɗan baƙi a lokacin da ya fito wanka. Ya hawo gadon inda nake lokacin ina fushin rashin maida ni gidana da bai yi ba. Ina jin shi na ƙyale shi. Zara, na san idonki biyu, fushi kike da ni ne haka ko me?" Sai lokacin na ɗan juya ina magana ciki-ciki na ce, "Ba na son zama a gidan nan da nake yi yaya, ka mayar da ni gidana don Allah." Sai na ji ya sauke ajiyar zuciya tare da rungume ni a jikin shi kamar ƙaramar yarinya. Ya ce, "Na san ba kya so Zara, amma hakan shi ne daidai da ke a yanzu. Don barin ki wancan gidan ke kaɗai hatsari ne gare ki. Idan haihuwa ya zo miki ba na gidan ko wani ya zo miki da tashin hankali a wannan halin da kike ciki ba na kusa, kin ga ai za ki shiga wani halin da ba a son mace mai ciki ta shiga. Mutanen nan su suka ba da shawarar in dawo da ke nan kusa da su don kina gab da haihuwa. Don sun san ni ba zama nake koyaushe ba ko? To ka maida ni gida mana." Na ce a ɗan shagwaɓe, "Haba Zara, in kin min hakan ba ki min adalci ba. Ba kya fatan abin da za ki haifa ya taso cikakken ɗan ƙasar nan ne? Ko dai kina samun takurawa ne a nan ɗin?" Da sauri na girgiza kai alamar a'a. Kawai dai ni ban saba da su ba ne har yanzu. Ki daure ki saba da su. Ya ban amsa, na san Ramla tana da hali mai kyau. Don haka ni ma na yarda da shawarar in bar ki nan ɗin. Don hankalina zai fi kwanciya. Shiru na ban ba shi amsa ba, ya ce, "Da fatan kin daina yawan mafarkin ana bin ki da gudu yanzu." Jin tambayar da ya min ya sa ni magana a lokacin. Na daina, sai dai yanzu mata uku nake gani suna bina amma ba da gudu ba. Kamar da, kafin su cin min wani abu yake ɗaga ni sama. Bai ƙara magana ba, a haka barci ya ɗauke mu. Washe gari tun da ya fita sallah bai shigo ba daga shi har mai gidan. Wurin matar gidan na samu labarin wai ashe suna kes ne da Mary matar shi. Ranar za su zauna kotu. Hasali ma wai wannan gidan da nake zaune a cikinsa an rufe sai bayan ƙare kes ɗinmu. Yanzu ba a san inda nake zaune ba ne, da har da ni za mu tafi wurin kes ɗin. Ba su dawo gida tare ba, ga shi ina son tambayar shi sai dai ba zan iya hakan ba. Saboda nauyi da kunya irin namu na matan Hausawa. Sai bayan kwana 2 sai ga shi ya ƙara ramewa sosai, ya yi duhu, da ganinsa yana cikin yanayin damuwa. Ina ɗan ƙaramin falon gidan zaune idanuna suna lumshe ina faman tunanin yanayin da na tsinci kaina a ciki. Ƙamshin shi ya daki hancina, na buɗe idanuwana da sauri na sauke a kan shi. Yana tsaye yayin da kwat ɗin shi yake riƙe a hannun shi ɗaya. Ɗayan hannun na cikin aljihun wandon shi ya zuba min idanuwa. Cikin yanayin tausayawa gare ni. Ƙoƙarin miƙewa na zaune sai na kasa, da sauri ya ƙaraso inda nake zaune. Yana faɗin, "Zauna abinki Zara. Me ya same ki kike zaune nan ke kaɗai kina tunani? Ko an miki wani abu ne ko kuma cikin na damun ki ne?" Ya jero min wannan tambayoyin kusan lokaci guda a jere. Ban san yadda aka yi ba sai ganin hawaye na sun soma zubo min a idona. Tun suna zuba a hankali har na soma cikin shashsheƙar kuka. Lokaci ɗaya ya Umar ya rikice yana faɗin, "Faɗa min abin da ke damun ki yanzu. Ko mu je asibiti ne da ke? Ko gidan ne ba kya so na raba ki da su? Yau." Ganin ya ruɗe har ban san abin da yake faɗi ba ya sa na ɗan rage sautin kukan nawa, a hankali na buɗe baki. Da ƙyar na ce, "Yaya, ka maida ni gida don Allah wurin iyayenmu." Wani irin kallo ya min ya ce, "Haba Zara, ba kya tausayi na ne? Matsalar da ke akwai a gida ya fi wannan sau dubu a wurina yanzu. Kin sani. Ko da yake ba lallai ba ne ki san da hakan ke, amma ina roƙon ki Zara ki daure ki taimake ni.
Ki kwantar da hankalinki har zuwa lokacin da Allah zai sauke ki lafiya ki haihu. Zuwa lokacin komai zai kai ƙarshe insha Allahu. Ko ba za ki iya min alƙawarin komai ba, na roƙe ki ki min wannan don Allah Zara. For the sake of our unborn baby. Na ɗago kai na kalle shi da sauri, ni ɗin yake kallo yana jiran amsar da zan ba shi. Yana ganin na ɗago kai ya gyaɗa min kai alamar in yarda da buƙatar shi. Ban ba da amsar zancen ba don ba zan iya cewa i ko a'a a lokacin ba. Don irin yadda nake jin kaina. Ganin na yi shiru ya miƙar da ni tsaye yana faɗin, mu je ɗaki in ja miki ƙafa. In ja miki ƙafarki ko zai miki daɗi. Ba don na so ba dole na bi shi ya zaunar da ni saman gadon tare da aje rigar jikin nasa gefe ɗaya. Ya shiga matsa min ƙafar a hankali ina ɗan lumshe ido. Jin daɗin hakan da yake min ɗin a lokacin, sai dai a lokacin ba wani magana. Don zuciyar kowanmu ba daɗi a cikinsa. Shi yana ganin ya cutar min da yawa, ga ciki ga rikicin da ya taso tsakanin shi da Mary. Allah ya taimake shi a ƙasar London suke ba a America ba. Don haka abin ya ɗan zo mai da sauƙi ba kamar yadda Mary ɗin ta ɗauko zancen ba. Dan sam ta manta da yarjejeniyarsu da suka yi kafin aure a rubuce da shi. Ba ta taɓa ɗaukar wannan da muhimmanci ba don kamar da wasa suka yi shi. Sai ga shi wannan 'yar takardar ya rusa mata duk wani plan da alwashin ganin bayan shi tare da 'yan uwan shi a kan ƙara wasu halitta a cikin family ɗinta da shi. Ya yi barazanar bar mata dukiyar da take faɗi a kan zai ba ta takarda ta tafi, har da 'yar tasu ya yafe mata. Jin hakan har 'yan uwanta da iyayenta sun yarda da hakan, daga baya Mary ɗin ta tubure masu a kan sai ta yi shawara da zuciyarta ita kaɗai. Shi ne aka ƙara ba su lokaci. Lokacin da suka fito cikin court ɗin da shi da Yusuf, ko kallon inda take bai yi ba. Ga Faiz na kiran "Daddy, Daddy", ya wuce ya bar ta a wurin. Zuciyarsa na masa ƙuna. Kowa da ke wurin sai da ya yi mamakin hakan, har 'yan uwanta sun fara faɗin, "Kin ga irin abin da muke faɗa miki, ga waɗannan mutanen kenan. Ba su da tabbas a kan addininsu, za su iya yin komai lokaci guda. Ki ƙyale shi don dole ya dawo ko don 'yar shi gare ku." Ku rufe min baki gaba ɗayanku, ba na son jin maganar kowa daga cikinku. Idan rayuwar aurena ya samu matsala ku ne silar hakan gare ni da 'yata. Don kun hana ni bin abin da mijina ke so da ni. Kun hana mu zauna lafiya da shi gabaki ɗaya, kuna ganin za mu iya juya shi a lokaci guda. Umar ya wuce hakan da kuke tunani don yana tsaye ga addinin shi sosai. Haka ma iyayensa ba su zauna a kansa ba. Nan ta bar su ta shiga mota da ‘yarta ta bi bayan shi, sai dai bata same su ba. Ta je gidan da ta san Yusuf a da, baya gidan yanzu. Ta juya zuwa gidan da suka same ni, gidan yana rufe kamar yadda hukuma ta ce a rufe shi har lokacin. Zama ta yi tana ƙarewa gidan kallo tana mamakin yadda Umar ya zauna da wata mace. Macen ma yarinya ƙarama kamar Fatima da ta sani a matsayin matar auren shi. Me zai samu gun wannan yarinyar da bai samu a wurinta ba, har ya iya bin umarnin iyayen shi kanta? Ido ta rintse sai hawaye, ta ja mota kamar an tsikare ta ta nufi gidansu. Ko yana can, sai dai tun a harabar gidan ta gane baya gidan a lokacin. Duk wannan haukar da Mary ke yi har ‘yan uwanta ba su kai ga gane akwai ciki a jikina ba har wannan lokacin. Ita dai zafinta shi ne cewa da ya yi a zaman matar shi nake ni ma. Duk wannan abin da suke ciki ni ban sani ba don bai zauna ya min bayanin yadda zan gane ba har in fahimce shi. Ni dai zan iya cewa wannan hutun bai zo min da daɗi ba don ga lalurar ciki ga na wannan halin da muke ciki. Ina zaune a gidan mutane a takure, duk ƙoƙarin da suke yi da ni sai ba na gani don ina ganin da haɗin bakinsu komai ke faruwa. Ga Anty Ramla ba ta ƙasa da ni ba, kullum za ta shigo wurinmu mu zauna mu yi hira, ta kawo min wannan ta kawo wancan, haka dai take ɗawainiya da ni a gidan. Ni da kaina na ba kaina shawarar in saki jiki da ita, wannan fushin ba zai fishe ni ba, don ba zan iya fahimtar komai ba a hakan. Ranar tana kicin da safe tana aiki na fito na same ta a kicin ɗin. Ta juyo tana faɗin, "Mai ciki, kin fito?" Na ɗan yi murmushi zuwa inda take ina ƙoƙarin karɓar wanke plate ɗin da take yi, ta ce, "Rufa min asiri. Kada mai gidanki ya samu kina wannan ya ce zan halaka mai mata. Kin ko san yana can amma kunnuwansa na nan, Zara." Ban taɓa zata akwai wata mace da za ta zo ta yi tasiri haka a zuciyar Umar ba. Sai ga shi har na ga abin da ya fi ma tunanina. Zara, ki gode wa Allah mijinki yana son ki sosai. Da ba haka ba, da duk wannan barazanar da matarsa ke yi a kanki ne, Zara.
Kin san Umar ya zaɓi ya sadaukar da dukiyar shi a kanta da komai nasa ya zauna da ke? Na ce ni kuma anty? Ta ce ke kuwa Zara, ko cikin nan naki a jikinsa yake. Ya tsaya hakan yanzu haka duk wani shiri ya kammala duk da wannan halin na barazana ga hukuma da yake ciki. Amma ya gama shiri akan komai na haihuwarki da ya dawo daga wannan tafiyar za ki sha mamakin shi ƙwarai. Wannan maganar da muka yi sa na ji kunyar kaina da kaina na rashin kwantar da hankalina gare su bayan na san suna cikin barazana da duk kuma a kaina. Sai na samu kaina da jin kunyar kaina da kaina, don haka na yanke a raina yana dawowa kawai in ba shi haƙuri. Sai wata zuciya ta ce min akan me zan ba shi haƙuri ɗin? Na daɗe kwance a ɗakina ina tunanin hirarmu da Anty Ramla da muka yi da safe. A ƙarshe dai na gano a kaina ne duk wani matsala yake tasowa a yanzu tsakanin Yaya da matar shi. Har yake ƙoƙarin sadaukar da kadarorin shi gare ta don dai a zauna lafiya a tsakaninsu. To ni har wani mutunci ko halarci na yi mai da ya zaɓi hakan a kaina yanzu? Iya sani na ba wani so ko ƙauna irin na masoya a tsakaninmu. Sai dai yanzu abin da zan ce shi ne akwai shaƙuwa irin ta zama tare da mutuntawa irin na 'yan uwantaka da auratayya kawai a tsakaninmu. Har daɗin me ya ji a gurina da zai sadaukar da komai a kaina? Har ina da wannan matsayin yanzu gare shi haka ban sani ba. Idan haka ne ya kamata in gyara halin zamantakewar da ke tsakanina da shi a yanzu fiye da da can baya da nake ɗari-ɗari da zamana da shi. Ta yaya zan gyara hakan kuma? Na tambayi kaina, shawara da manya aka ce ba ya ɓaci, duk da ni ma mace ce yanzu. Sai dai ilimina da wayona ai bai kai in gano hanyar mafita da kaina ba. Mamu zan nema kowa? Mamu zan nema kowa? Da sauri na ce no, ba Mamu ba. Sai wa? Na tambayi kaina. A take amsar ya zo min, Anty Farida ko Anty Ramla. To me zan ce wa Anty Ramla ɗin in na je gare ta? Ɗan dama-dama Anty Farida akwai shaƙuwa sosai a tsakaninmu, wanda har zan iya sakewa in nemo mafita a gurinta. Tunda dama har takan ban ɗan shawara yadda zan yi in karkato kanshi zuwa gare ni. Sai da ta ga ban da ra'ayin hakan, ta daina bani shawara. To amma ai da zan baro gida Amma ta ce min ni mace ce da kaina zan iya kama zuciyar mijina. Ba sai an koya min yadda zan yi hakan ba. Sallamar da aka yi daga ƙofar ɗakin ne ya katse min tunanina. Anty Ramla ce ɗauke da ɗan madaidaicin tire a hannunta. Ta shigo ɗakin. Na amsa mata sallamar a hankali ina ƙoƙarin tashi zaune tare da ƙarƙaro murmushi a fuskata. Ta ce ashe ba barci kike yi ba. Yau kin ƙi fitowa waje ki ɗan sha iska. Yanzu mai gidan ya dawo yake tambayar ki, na ce kina ɗaki. Shi ne ya ce a duba ki ko lafiya kike. Shi ne na ce bari in ɗan riƙo miki ɗan abin da mai ciki ke so. Ko za ki sha. Tana ajiye tire ɗin a gefena take wannan maganar. Kawai dai anty na ɗan kwanta ne. Na ce ina kai tana kaiwa zaune, ko dai maganar mu ta ɗazun ne ya ɗaga miki hankali? Ɗan dokar da kaina na ƙasa ina faɗin bai ɗaga min hankali ba anty, sai dai maganar ya sa na shiga wani halin tunani. Da sauri ta ce tunanin me Zara? Sai na ɗan yi shiru, sake tambaya ta tai tana kallon fuskata tare da faɗin wai kina mamakin abin da Mary ta yi ne ko me? Kin san ai ba tunani gare su ba dama, ƙila da biyu ta aure shi ai. Da farko tana ganin za ta iya juya shi zuwa aƙidarsu. Ko kuma wataƙila don ƙwazon shi da himmar da ta gani ya sa ta liƙe mai. Allah kaɗai ya san niyyarta na auren shi tun farko. Amma kowa ya san Mary ai ba matar auren mijinki ba. Abu ne dai kamar na rufa ido. Kin san halin maza, abin da ka raina shi suke ɗauka da muhimmanci su a gare su. Murmushi na yi ta ce mutum wanda ke da mata haka kamar ki ɗanya sharaf ga kyau ga ƙuruciya. In ba abin maza ba me zai yi da wata Mary arniya ma can? Anty, na ce sai na yi shiru na kasa magana, ta ce au kin ɗauka da wasa nake faɗi? Na ce ba haka ba ne anty. Sai na fara hawaye. Subhanallahi ta ce. Hankalinta ya tashi a lokaci guda wannan maganar. Ai ban faɗe shi don hankalinki ya tashi ba Zara. Kai na girgiza mata, ta dafa ni ta ce ki bar kuka, kin san kina cikin wani hali da ba a son tashin hankali a gare ki yanzu. Anty ba haka ba ne, kawai dai ina kuka ne don zamana da Yaya. Ban taɓa kyautata mishi ba a rayuwata a matsayina na matar shi. Kamar yadda shi yake ƙoƙarin kyautata wa rayuwata a kullum. Kada ki ce hakan. Dan shi ma maganar shi kenan a kullum kan bai kyauta miki ba. Ya cutar miki a zamanku, ya ha'inci iyayenku na gida da suka ba shi amanar ki ya ɗauko ki daga gida ya kawo ki nan yana cutar maki.
Kai na girgiza tare da faɗin, ko ɗaya Anty, Yaya ya inganta min rayuwata, wanda har abada zan amfana da shi ko da ba ma tare da shi. Anty, damuwata ɗaya yanzu shi ne hanyar da zan bi in gyara wa Yaya abubuwan da na yi masa wanda ni kaina na san ban kyauta ba. Dafa hannuna ta tana murmushi kafin ta ce, kai Zara, akwai dai wani magana tsakanin miji da mata. Babu wannan abin da kike tunani yanzu. Ke da kanki a cikin hikima da basira irin namu na mata za ki gyara kurakuranki na baya gare shi, ba sai kin furta mai kalaman nadamar da kike zaton shi za ki amfana da shi ba gare shi, a'a. Za ki gyara mu'amalar ku ne fiye da da can farko ta hanyar yawan kulawa da shi. Damuwar shi ya zama naki har ma ki fi shi kulawa. Ki tsaya iya inda ya tsayar da ke, ki gyara tsaftar gida da jiki har na yara ya kasance ba sai ya faɗa miki ki yi ba. Ki zama tamkar mage gurin mijinki, kina dai ganin yadda muke a gidan nan ni da mijina da yaranmu. Ki fi shi son ‘'yan uwan shi na jini, ko da ya nuna baya son abin da suka zo mai da buƙata a wurin shi, ke ki nuna mai idan bai ba su ba, wa zai ba su? Lokacin cin abinci, tamkar yadda kika san za ki ciyar da yaro na goye abinci, haka ya kamata ki ciyar da mijinki. Kina kula kina tarairaya. Masu sauraro, a nan za mu dakata. Ci gaba da kasancewa tare da ni.